Rayuwar Maryam kashi na uku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku sani, domin jin ci gaban wannan labari da samun shi akai-akai, kada ku manta da ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin na Tauraro TV. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Dr. AZ ya zo ƙofar ya ji bayanin da Maryam take yi. Sai da ya gama jin abin da Maryam ta ce, sannan ya tura ƙofar ɗakin haɗe da yi musu sallama. Ganin shi da Maryam ta yi, ta haɗa rai ta tsuke fuska. Gwaggwace ta amsa da cewa, "Wa alaikum salam ɗan nan, ya ƙoƙari?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Sannan ya ƙara da cewa, "Takardar sallama ce na kawo muku kamar yadda kuka buƙata." Daga nan ya mayar da duban shi zuwa ga Maryam, ya ga ƙara ganin ba ƙaramin kyau Maryam take da shi ba idan ta haɗa fuska. Ya ƙara dubanta ya ce, "Ita ba za ma ka gane fushinta da rashin fushinta ba." Ya raya a zuciyar shi, to ai kyawunta ya fi fitowa fili idan ta ɓata rai. Sai da ya ɗauki tsawon mintuna 2 kafin ya juya zai fita daga ɗakin, inda rashin sa'a garin juyawa ya buge da ƙofar ɗakin, sai da ya faɗi ƙasa. Dariya Maryam ta ƙyalƙyale da shi ganin faɗuwar da ya yi. Cikin sauri ya tashi ya fita, maimakon abin da ta yi ya ɓata mai rai, sai ma farin ciki da ya sanya shi. Ya fara rayawa a zuciyar shi nasara ta fara samuwa, tunda har abu zai same shi ta yi dariya maimakon ta yi baƙin ciki. Sai da suka tattara kayansu tsaf sannan suka bar asibitin ba tare da sun zo sun yi sallama da shi ba ko kuma ciwon kai ba. Bayan sun mayar da Maryam gida ne suka ɗan taya ta hira, daga nan suka watse suka barta kan alkawarin gobe da ƙarfe 9 za su zo domin cika musu alkawarin da ta yi na ɗaukan musu sanar da su tarihin rayuwarta. Washe gari Dr. Az misalin ƙarfe 5 na yamma ya shiga yanayin damuwa mara misaltuwa da rashin sanin maganar da zai yi amfani da ita zuwa wajen Maryam don jin tarihin rayuwarta da kuma abin da ya sa ta tsani maza baki ɗaya. Kullum wannan ya ƙulla wannan ya ƙulla wancan, amma abin ya ci tura. Bayan Zainab ta yi sallar isha'i ne masoyinta Muktar ya kira ta ya sanar da ita zuwa anjima kaɗan za su je gaisuwa asibiti wajen. Kafin ya ƙarasa, ta tare shi da cewa gaskiya ba za ta samu damar zuwa ba domin tana da wani babban uzuri a gabanta da take da shi. Ya tambaye ta, "Wannan wani uzuri ne wanda zai hana ki zuwa asibiti?" Labarin rayuwar Maryam. Nan take ta sanar da shi labarin da tun daga farkon haɗuwarsu har zuwa yau. Ya ce, "Tab, ai kuwa wallahi wannan labarin ba zai wuce ni ba, domin tare za mu tafi." Sa'adatu ta tare tana tare da masoyinta suna rangada soyayyarsu ne zaune a ƙofar gida. Zainab ta kira ta ta cewa, "Ƙawata, ƙarfe 8:05 ta yi fa." Ta mayar mata da cewa, Ai bar kawai ƙawata, wallahi har na motsi 9 ta yi domin jin tarihin rayuwar Maryam. Yanzu haka na gama shiri tsaf, ke nake jira mu tafi. In kuma za ki je, wace ce kuma Maryam?" Yake tambayar ta. Ta labarta mai ko wace ce Maryam. Gaskiya wannan labarin na ji ne, ai sam da ni za a tafi wallahi. Ta ba shi haƙuri kan idan ta je ta ji wannan labarin za ta sanar da shi daga farko har ƙarshe kamar yadda ta ji, amma ya ƙi. A haka dai ta haƙura. A ƙofar gidan Maryam suka tarar da Goggo mai abincin gayu kimanin ƙarfe 8:45. Ta ce, "'Ya'yan nan, sai yanzu kuka iso? Aini ina nan tun sallar magariba ina." Ta ci gaba da cewa, "Ya kuma na ganku da wayannan samari?" Suka sanar da ita dalilin zuwansu. Ta ce, "Kai, akwai matsala kuwa. Kun san halin da take ciki, ba sai an sanar muku ba.
Amma ku ɗauko jiki ku taho da su. Da ƙyar suka shawo kanta haɗe da ba ta kyautar kuɗi. Bayan ta kalmashe kuɗin ta ce, "To zan yi 'yan dabaru mu na tsofaffi, ku zo mu je." Ta shige gaba, suka bi ta a baya. Da sallama suka fara, ta amsa musu cikin fara'a, ta zo ta buɗe musu ƙofa. Ganin su da ta yi ya sa ta ɓata rai, duk wani annuri da jin daɗi da yake fuskarta ya koma baƙin ciki. "Wayannan kuma su waye?" Gwaggo ta ce, "Kwantar da hankalinki yan nan, ba wai mun zo da su bane domin ɓata miki rai ko saka ki cikin wani mawuyacin hali ba. Mun zo da su ne domin su koyi darasin rayuwa daga gare ki. Wannan shi ne Muktar, saurayin Zainab, wannan kuma Mubarak na Sa'adatu." Cikin ɓacin rai ta ce, "To ai ba haka muka yi da ku ba." Gwaggo dai ta yi mata 'yan dabaru da kalamai irin nasu na tsofaffi har dai ta shawo kanta. Ƙarfe 8:50 dabara ta zo wa Dr. Az ba tare da yana da tabbacin samun nasara ba. Cikin sauri ya ɗauki wata leda, bai zame ko'ina ba sai ƙofar gidan Maryam. Ƙarfe 8:57 ya gani, da ya duba agogon hannunsa bai tsaya wata wata ba ya kunna kai cikin gidan. Sallamar da yi ne ta dawo da hankalinsu kallon ƙofa, ta amsa da cewa, "Wa alaikum salam, shigo." Sun yi matuƙar mamakin ganin shi. Muryar shi na rawa ya ce, "Magani na kawo miki wanda za ki dinga amfani da su, za su yi matuƙar taimakonki." Dariya kawai ta ce, "To ya yi kyau, ajiye su a nan ka juya, na gode." Ya ce a maganar da yake son faɗa ta kasa fitowa. Ta ce, "Bismillah, zo ka zauna kai ma domin jin labarina." Ta ce da su, "Zan ba ku labarina, amma da sharaɗin ba za ku min tambaya ba har sai na gama." Suka amsa mata da cewa sun ji kuma sun amince. Ta fara da cewa, "Sunan mahaifina Bashiru Fashion, wanda ake yi mai laƙabi da Baban 'Yan Duniya. Bashiru Fashion ya yi kaurin suna a garinsu, wanda ba inda za ku shiga ku kira sunan shi ba tare da an ce muku an san shi ba. Fashion mutum ne da kowa ya sani ba mutumin kirki ba ne, domin bai mayar da saɓon Allah wani abu ba. Duk inda ake aikata wani abin alkhairi ba za ku taɓa ganin shi ya halarci wajen ba, amma idan aka ce muku wajen aikata alfasha ne, shi sa ku gani a kan gaba. Duk wani nau'in kayan maye ba wanda ya bari. Rabon shi da yin sallah ma har ya manta. Iyayen Fashion Allah ya azurta su da dukiya mai matuƙar yawa. Shi kanshi baban Fashion mai suna Sale Zuma bai san iyakar yawan dukiyar shi ba. Sale Zuma da matarsa mai suna Saratu Zuma, domin ita ma lakabin da ake yi mata kenan. Bashiru kaɗai Allah ya azurta su da shi. Wannan dalilin ne sa suke matuƙar son shi, ba sa son ɓacin ran shi daidai da na saƙon ɗaya. Duk wani abu da Bashiru zai yi, mahaifinsa maimakon su hana shi sai dai ma su ƙara ziga shi. Sun ɗaure mai gindi kan yayi duk abin da ya ga dama tunda suna da kuɗi, daman amfaninsu kenan. Basiru ya yi ƙaurin suna wajen 'yan mata da samari. Ba ƙaramin farin ciki 'yan mata suke ba idan Bashiru ya zo gunsu, kasancewar sun san ba ƙaramin kuɗi za su samu a wajen shi ba. Haka zalika samari ma ba a bar su a baya ba saboda wasa da kuɗi da yake a tsakaninsu. Duk inda Bashiru ya wuce sai dai ka ji ana ihu, ana kiran shi da Baban 'Yan Duniya. Ba ƙaramin jin daɗin wannan suna yake ba. Wasu lokutan ma idan ka kira shi da wannan suna har kyauta yake yi wa mutum. A duk sati Fashion yakan haɗa fati sau biyu wanda ake kwana ana yi, ana kiran wannan fati da suna 'Yan Duniya Show. Ba kowa ke samun damar zuwa 'Yan Duniya Show ba sai wanda ya ƙaurin suna wajen aikin masha'a. Bashiru mutum ne mai tsananin naci, duk abin da ya sa a gaba baya haƙura, komai tsananin abu sai ya ga ya cimma burinsa. Idan kuwa ba haka ba to ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Duk wata hanya da zai bi ya ga ya cimma burinsa, sai ya bi ta, komai tsananinta, komai tsadarta, komai muninta. Sunan mahaifiyata Hindatu. Hindatu ta fito daga babban gida, gidan tarbiyya, gidan ilimi. Mahaifin Hindatu mai suna Malam Dauda Masada shine babban malami kuma limamin garinsu. Mutanen garin suna matuƙar girmama shi saboda bai damuwa da abin duniya ba. Hindatu ta taso cikin ladabi da biyayya, ga kunya, ga jin tsoron Allah, ga ta da matuƙar tausayi. Tana da ilimin addini da na boko, sai dai ta fi ƙarfi a fanni na addini. Hindatu kyakkyawa ce ta gaske. A hashashen kyawawan 'yan matan garin da aka yi, an tabbatar da ba macen da ta kama ƙafarta a kyau. Gashi kuma Allah ya hore mata nutsuwa. A wata yammacin Talata ne Hindatu na hanyar ta ta dawowa gida daga Islamiyya tare da ƙannanta Sumayya da Ismail. Fashion ya dawo daga yawon banzan shi da ya saba a cikin motar shi mai kiran Flaika, wanda shi kaɗai ne yake da irinta cikin nahiyar su. Yana cikin tafiya cikin mayan hanyar ya biyo ya yi daidai da inda Hindatu ta biyo. To jama'a, a nan za mu tsaya a kashi na uku. Ku biyo mu domin jin kashi na huɗu da yanayin yadda lamarin labarin Maryam ya kasance. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗinnan na Tauraro TV, Tauraro TV, domin kasancewa da mu da kuma samun labaranmu daki-daki akai-akai. Mun gode.